Sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu wanda muka kwana biyu ba mu kawo muku ba sakamakon wasu 'yan dalilai. Idan mai sauraro bai manta ba, muna karanta muku littafin nan mai suna na Zara 'yar Amana. Abu kamar wasa, Zara ta rasa me yasa take jin zafin mata in ta gansu da Jafar, ko da kuwa a da tana ganin su tare koya ba ta son a ce baya kusa da ita. Suna hira, to wai me hakan yake nufi? Ta tambayi kanta. Sonsa kike yi ko kishinsa kike yi? Ta tambayi zuciyarta. Bata ba ta amsa ba. Ta ce kai ba zai yiwu ba. Ta faɗa a fili. Haba malam, kar ka ba da maza mana, ka rasa wa za ka yi shakku ko ma in ce tsoro sai mace? Ka san Allah da ni ne da tuni an rufe wannan babin, don wallahi da tuni na faɗa mata. Mubarak kenan. Ai gara ni na iya faɗa maka, kai da ka kasa faɗa wa kowa, ka bar shi yana nuƙurƙusarka, kai kuma ka ba wa kanka. Ka ga malam, ban son sharri fa. Ai shi yasa na ga san na ramar da kai, ha ha. To wane sharrin naka? To wannan sharrin naka ya hango maka haka? Oho, please, ka faɗan, sai dai in ka yadda na faɗi ba daidai, sai dai in ka yadda na faɗi ba daidai ba. Za ka faɗan ko? Wace? Eh, na ji wace. Eh, wace in ba Zakiya ba? Ha ha, Jafar, yaushe ka fara duba? Ai ya ‘yar dariya, ai ko ƙaramin yaro zai fuskance ku gaba da gaba, kuna son junanku. Kun san kuna nuna wa kanku. Ganin haka ka san mata suna da wuyar fahimta. Kuna mutunci, kana cewa kana son ta. Kana cewa kana son ta, sai wulaƙanci. Ka gani shi ne ban so. Ha ha, to ba son gaske kake ba. Ai shi so baka ji ana cewa rigar wahala ba? To dole ka sa ta kafin ka warke. Tun Jafar da Mubarak na ɓoye-ɓoye, har suka haƙura suka bayyana abin da ke ransu. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, yayin da Safira da Za'im tuni suka yi nisa a son junansu. Jafar ya takura wa Zara kan yana so a turo, don haka ta samu Muhammad ta faɗa masa don ba ta da kamarsa. Shi ne ya samu Malam ya faɗa masa. Ai kuwa farin ciki sosai don burin ya yi, don burinsa ya aurar da Zaransa. Manya sun yi magana tun sa'ad da Umma ta ga irin kuɗin da aka kawo na gani ina so, kawai hankalinta ya tashi sosai. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ji sunan mahaifin Jafar. Hankalinta ya tashi sosai, don haka ta tashi tsaye sosai. Abu kamar wasa, asirin da Umma take yi ya fara ɗaukan Jafar, don in suna tare da Zara sai ya rinƙa jin haushinta. Zara ta kasa gane kansa, don kullum ya zo sai sun yi faɗa, sai ya yi mata faɗa. Takanas Umma ta je gidan su Jafar, ta faɗa wa Umman Jafar. Ai kuwa ta hau ta zauna, faɗa kamar mai tai wa Umma, kamar tai mata bishara da aljanna, tai ma Umma godiya. Abu kamar wasa sai gashi ya zama gaske. Dan mahaifiyar Jafar ta ce ita bata yadda a ɗaura auren ba. Inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Mahaifin Jafar bai ɗauki abin da muhimmanci ba, ganin ya ɗau abin da wasa, don haka ta je ta sanar da innarsa. Ta zo ta yi bala'inta, inda ya sake aka ɗaura bashi ita, ya yi ta ba ta haƙuri.
Da kansa ya je ya sami yayanta ya ce ya ba shi lokaci don yin bincike. Kawun nasa ya kira shi, kamar yadda na ce miki zan yi bincike, na yi abin da suka faɗa haka ne, yarinyar ba ta da asali. Yayarsa ta zo da ita daga Kaduna. Yayarsa ta zo da ita daga Kaduna. Kawu ya faɗa masa shi ba shi ne ya haife ta ba. Ko shi ya haife ta to ba zai ba da aurenta ba. In ko haka ne gaskiya Malam Sule bai kyauta ba, ya yaudare mu. Ai da sai ya sanar da mu komai in mun ga za mu iya mu yi gaskiya. Ko da ina da niyya ɗana ya auri 'yarsa, tunda ya rufe ni ba zan yarda ba. Ko da ya koma gida ya kira Jafar ya faɗa masa yadda suka yanke, bai wani damu ba don dama kwanan nan hanya kawai yake nema da za su rabu, balle kuma ga wannan maganar. Tun abin bai damun Zara har ya zo yana damunta. Rabonta da shi yau sati 2 kenan, ta kira shi ya fi a ƙirga a kashe, wataran kuma ta kira wayar tana ringing ya ƙi ɗauka. Tunaninta ko bai da lafiya, don haka yau ta sa a ranta bayan lakca za su je gidansu ita da su Zafira don duba ko lafiya. Ba su yi magana ba, jira take sai an fito ta yi musu magana. Jira take sai sun fito daga lakca sai ta yi musu magana gaba da gaba. Ba ta san me ake ba, duk bayan minti kaɗan sai ta duba wayarta. A da in dai za su shiga a jaka take ajiye wayar, amma yau tana hannunta, ji take kar ta ajiye Jafar ya kira ta. Kamar an ce duba alamar saƙo. Ta gani ya shigo, tana ganin daga Jafar ne ta saki wani murmushi da bata san ma ta saki ba. Wani jiri ne ya ɗibe ta. Assalamu alaikum. Bana buƙatar tambayar yaya kike ko lafiyarki don ban ji kin cancanci haka ba. Zara, ban taɓa jin ko ganin azzaluma munafuka macuciya kamar ki ba. Ban taɓa tsammanin ke ɗin haka kike ba. Zara, kin cuce ni. Me yasa tun farko kika kasa faɗa min ke wace? Ko da yake kin so munafinta ta ke da macucin mariƙinki da kike fafa da shi. Ina son ki sani ki kuma ɗauka a ranki babu ni babu ke, ki mance da ni please, kamar yadda na daɗe da cire ki a raina. Ki taimaka wa kanki, ko sunana kika ji kar ki tuna da ni, balle ki yi tunanin kin taɓa soyayya da mai suna Jafar. Hawaye ne kawai ke bin fuskarta. Da gudu ta miƙe ta bar ajin, ta ma mance a lecture room take. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Malamin ya taɓa baki gami da watsa hannu alamar I don't care. Ya ci gaba da abin da yake. Da a ce lokacin Zara ta tari a daidaita sahu, ta san idan ta zo gida abin da za ta tadda kenan, da na san wani gun za ta yi, ba za ta je nan ba. Malam mahaifinta ta gani tsaye yana hawaye, yana zazzaga bala'i. Yana ganinta suka haɗa ido, suka yi mata tasas. Malam ya yi ciki don ita sam sai ma ta ji gaba ɗaya kukan ya ɗauke. A da Zara ba ta taɓa yadda Malam ba shi ne mahaifinta ba. Ba ta taɓa yadda da ba ta da iyaye ba, sai yau. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Don ko Bahaushe yana cewa ba rami me ya kawo rama, ba rami me ya kawo rami. Ganin Malam bai jin daɗi tun bayan abin da ya faru ya sa Zara ta kasa tunkararsa da batun da ke ranta. Duk ta bi ta rame ta fita, ba ka ganin komai sai dogon hancin nan. Idanunta sun faɗa alamar cuta. Tun bayan cin kashin da aka yi ma Malam jiki ya ƙi daɗi, kullum cikin cuta, da wannan an samu ya lafa sai wancan. Tun yana iya fita har abu ya ƙi daɗi. Makarantar ma Zara ba koyaushe take zuwa ba, tana kula da Malam.
Ko da Muhammad ya zo hutu, da ƙyar ya roƙi Malam su je asibiti. Ai kuwa suna zuwa aka ba su gado. Jininsa ya hau sosai, ga zuciyarsa da ta kamu da ciwo. Hankalinsu ya tashi sosai, abu kamar wasa, ciwo ya ƙi daɗi. Ƙarshe ma Nasarawa suka mai da shi Aminu Kano. Yau kam jikin daɗin da ɗan sauƙi. Zara na zaune a kan kujera da ke gefen gado. Malam na barci. Muhammad na kan tabarma yana bacci. Dudu ita ɗin ba cikakken Dudu ba ita duk da ita ma ba cikakken baccin take ba. Tana ɗan gyangyaɗawa sama-sama. Kamar daga sama ta ji muryar Malam, "Zara, baki yi bacci ba?" Ta yi saurin buɗe ido. "Eh baba." Ya miƙo mata hannu. Ta yi saurin kama hannaye. "Gani baba." "Ke ce Zara?" "Eh, ni ce baba." Sai gani ta yana hawaye. "Sannu baba, ciwo ne? Bari na kira doctor." "Yi zamanki, ba ciwo ba ne. Ina so mu yi magana." Kaf labarinta ya bata, har yadda ya zo gurinsa, har yadda ta zo gurinsa. "Ki yafe min Zara na, na so kaina da tun farko ban bari kin san iyayenki ba, ban bari kin taso da son su ba. Sai na sa miki sona da ƙaunar 'yan uwana. Na bari kullum addu'arki a kaina take ƙarewa bacin iyayenki su suka fi buƙatar addu'arki. Ta sa hannu tana goge masa hawaye yayin da nata yake tsayawa. "Haba baba, ka daina neman afuwata. Ko kaɗan ni ba ka yi min komai ba. Na san ka min haka ne don kana so na. Duniya ban da wani uban bayan kai. Ummata kuma Allah ya ji ƙanta. Ki je ɗakina, za ki ga wata akwatu. To a ciki akwai ɗan wasu abubuwa na ummanki." "To baba, Allah ya ƙara sauƙi." Ji take kamar ta yi tsuntsu ta je gida don yau za ta je ta ga wani abu na ummanta. Washegari suka yi sallama da Malam, ta gida don kawo wa Muhammad abinci. Tana zuwa ɗakin Malam ta shiga ta hau dube-dube. Ai kuwa ta yi sa'ar ganin akwatin kuryat, wata 'yar akwati kuryat a ɗaki. Jikinta na rawa ta buɗe. Ba komai sai hotuna guda biyu, sai 'yan takardu na makaranta. Ta buɗe hoton, matasa ne guda biyu, mace da namiji, sanye da yunifom ɗin hygiene. Sai ɗayan mace ce kawai. Kallon hoton take cikin ranta tana jin daɗi, duk su biyun sun kwanta mata a rai, wani son su ke shiga a ranta. Ta rungume hoton a ƙirjinta, sai ta ji dama ummanta ce ta rungume ta, da yau ta fi kowa jin daɗi. Ba ta wani daɗe ba ta yi koma asibiti don tana son zuwa ta tambayi Malam ko ɗayan ne mahaifinta. Duk da kuwa ta ga kamar su ɗaya, amma ta fi son ta tabbatar. Su Anty Zulfa ta gani sun yi tsaye a bakin ɗakin Muhammad na kai na kawowa. Sai saurin zuwa gun Anty Zulfa. "Anty, lafiya? Ya jikin baban?" "Yana ciki tun ɗazu, likitoci ne ke kansa. Ana hira kawai sai haki, kin ga har yanzu ba su fito ba." Sai hawaye. "Wayyo Allah baba, Allah ya baka lafiya, kai ne gatana, kai kaɗai ka rage min, ba ni da kamar ka." Zulfa ta rufe mata, ta rufe ta riƙe ta. "Ki yi shiru Zara, zai warke." Dakta ya fito yana share gumi gaba ɗaya suka yi gunsa. Ya kalle su ya dubi Muhammad, "Biyo ni ofis, kuma ku jira ni." Suka fita suka bi shi ofis ɗin gaba ɗaya. "Na ga kai kaɗai ne namiji, 'yan uwan naka duk mata ne. Na san za ka fi su dauriya. Ka sani duniya ba matabbaciya ba ce, komai ya yi farko zai ƙarshe. Sai kun yi haƙuri." "Likita, ban fuskance ka ba. Jikin malam ɗin ya jikin malam ɗin kam?" "Ya yi sauƙi, cuta ta tafi na har abada. Malam ya je inda ba a dawowa." Muhammad ya sa salati sai hawaye. Likita bai hana shi ba. Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Allah ya ji ƙanka baba. Yanzu likita za mu iya ɗaukar gawar?" Yana fita gabaki ɗaya su shida da 'ya'yan su shida da yayyensu Suka zo suka yi gunsa, yana ganin 'yan uwan nasu sai kuka, tausayinsu ya ƙara kama shi, musamman Zara. Suna ganin haka su ma suka fara kuka, aka rasa mai rarrashin wani. Muhammad ya ta maza ya je ya samo mota suka ɗauki gawar sai gida. Zara bata ƙara yadda ta rasa malam ba, sai da ta gan shi kwance cikin likkafani kan makara. Ji take kamar ƙarya ne babanta zai tashi. Masu ɗaukan gawa suka ɗauke shi suka yi waje. Wani sabon kuka ya zo mata. Ta miƙe za ta bi su, ta juyo ta dube ta. Ta juya. Wani sabon kuka ya zo mata, ta miƙe za ta bi su. Juwa ta miƙe za ta bi su. Juwa ta ɗibe ta, ta zauna yuf, jama'a suka yi kanta. Hankula take, a hankali take ta buɗe idonta. A zatanta a ranta tana faɗin, "Allah isa mafarki nake." Amma maimakon ta ɗora idonta akan malam kamar yadda inda ta saba shi take gani kanta, sai ta dira akan wasu. Kuka ya ƙwace mata, shikenan na rasa babana mai sona. Ta sa na rasa babana mai sona. Ta san a duniya ba ta da kamar sa. Wayyo ni na shiga uku, shikenan babu wanda za ta buɗe ƙirji ta ce shi ɗin mai son ta ne. Ta sani komai ya faru a kanta, ta sani komai ya faru a kanta ne. Wayyo kaicona. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba. Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Ga wanda ba su fara ɗaukar littafin nan a farko ba, za su iya zuwa can ƙasa, za su duba za su gan shi.